Barka ku da kasancewa tare da ni masu bibiya tare da ina muku fata alheri. Muna ɗauke da wani sabon labari, lamarin da ya shafi siyasar jamhuriyar Nijar. Wasu masana sun yi tsokaci dangance da siyasar jamhuriyar Nijar tun biyo bayan juyin mulki da sojoji suka yi ranar 26 ga watan Yuni shekara ta 2023. Muna muku fatan alheri, ku gyara zama domin jin shirye-shiryen da muke ɗauke da su. Fatan alheri zuwa gare ku. Muna share wannan bidiyo da lakin. Ku kasance tare da mu a kowane lokaci, muna kawo muku labaran gidajen jamhuriyar Nijar. Ku rubuta wani ra'ayoyinku kasan comment da ba mu shawarwari da kuma ra'ayoyinku.
San ƙasar ya gabatar da alƙilar tsarin gudanar da mulki na soji a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulrahman Tchiani. Wasu na ganin cewar ya kyautu a ce an samar da majalisar tattaunawa ta ƙasa, wacce sojojin suka yi alkawarin kafa ta tun can da farko, domin ƙayyade wa'adin mulki na riƙon ƙwarya. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, ya aiko mana da wannan rahoto dangane da wannan al'amari.
Ita dai wannan kibla ta shugaban ƙasa ta Nijar na mulkin soja, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, ta kumshi manya-manyan ɗigo har guda huɗu, kama daga batun tsaro, haɗa kan 'yan ƙasa, samar da 'yanci na abinci, gudanar da kyakkyawan mulki, wanda ake ganin idan hakan ta samu da alama 'yan ƙasa za su gani a ƙasa. Sai dai kuma tuni wasu ke ganin cewa abin da ya fi shine na a samar da wannan majalisa da aka yi batunta tun farko ta tattaunawa da kuma ƙayyade lokacin mulki na riƙon ƙwarya daidai da gaskiyar lamarin ƙasar ta Nijar. Murtala Abdulaziz Nafi'u shine shugaban ƙungiyar AGPR ta matasa masu kishin ci gaban Afirka, na da ra'ayin cewa tsaye da wa'adin zai sa a zaburar da mutane wajen aiki.
Duk da ma a wani lokaci an ce shekara 3, yanzu ba zancen shekara 3 ba ne ake yi, musamman inda an sa ita wannan majalisa ita ce za ta ba da dama cewa ga wa'adin da aka ba wannan gwamnati mai ci na yanzu ya kai. In aka ga burin da muka sa gaba ba mu ci mushi ba, sai a ƙara wani wa'adi, in na shekara 5 ne, in na shekara 10 ne, in na shekara 20 ne ma. Mu ne 'yan ƙasa, mu muke da alhaki abin da ya shahi sha'anin ƙasar mu, ba wani ba ne da wani guri zai zo ya tilasta mai samu wannan. Amma ya kamata mu yunkura mu da kanmu, mu san me muke yi, ina muka sa gaba.
Sai dai kuma wasu na ganin cewa ai tun farko shugaban ƙasar ya sanar da aniyarsa ta mika mulki a wa'adin da bai fice shekaru 3 ba. Kenan batun majalisar tuntuɓar juna shine akasari ake jira ya gani ya wakana. Umar Sule shine shugaban ƙungiyar FCR masu ikirarin nuna kishin ƙasa da ci gaban dimokuraɗiyya.
Saboda tun lokacin da suka ɗauki ragaman mulki ya yi bayani kan cewa da sun je ne kuma ba su wuce shekara 3. Don haka muna ganin cewa da su da kansu sun yi iyaka ga wannan nasu mulki. Sai dai yanzu muna jira alkawullan da sun kai, musamman na cewa da za su kafa majalisa wadda za a tattauna da ita a san alƙilar da za a ɗauka. 'Yan ƙasa suna jira ne su gani a ƙasa.
A hannu ɗaya kuma wasu na ganin cewa duk fa tsarin da za a yi sai fada cikakken haɗin kai ta yadda 'yan ƙasar za su mara wa tsarin baya, wanda hakan zai sa a cimma burin da aka sawa gaba. Kuma a cewar Dr. Ahmadu Rufai Lawal, batun na haɗin kai shine sahun gaba.
Sozawa sai sun yi kiran wa'annan madugu na 'yan siyasa ko na kowane ɓangare a zo a zamna a ɗora magana. Ba yiwuwa a ce wani ɓangare da wani ɓangare ba a magana kuma a ce ana son ƙasa ta ci gaba, wannan ba yiwuwa. Sai an haɗa kanin 'yan ƙasa. Ba yiwuwa a zo a ce wanga 'yan ɓangaren farar hula wajen sozawa ne, ko ko 'yan ɓangaren farar hula na wajen tsohon mulki ne, ko ko wanga 'yan ɓangaren farar hula na tsakiya ne. Duk wannan bai dace ba.
Daga nashi ɓangaren, Isufu Bubakar Kado, masanin tattalin arziki da gudanar da harkokin mulki, ya yi hannunka mai sanda kan mahimmancin yin biyayya ga dokokin tafiyar da ayyuka a ma'aikatu daban-daban na gwamnati tare da kaucewa son rai.
Wanga milki riƙon ƙarya ne mai son shi shirya demokrasiya da tattalin arzikin ƙasa. Na ga mutane suna so kamar su kwatanta wai tun da ba mulkin demokrasiya ba ne kowa shi abin da ya ga dama. A'a, dan an baka kamfani ka yi ƙunshi ba a ce ka zo ka yi kama karya ba. Ka yi aiki da kundin tsarin mulkin kamfani. Wancan mulkin me yasa wargaje? Mutane sun yi ta kuka, kuma shugabannin ƙasa wanda hakin su ne ba su maganta ba, sai sun kamar da abin ƙarya.
Tun dai a cikin wannan tsari na shugaban ƙasa Tchiani aka shirya samar da cibiyoyi masu ƙarfi da za su daidaita lamuran jamhuriya ta yadda kowa a matsayin da yake zai san cewa akwai doka kuma tana sama da kowa. Sannan za a inganta tsarin gargajiya na walwale rikici na cikin karkara ba tare da wani dogon ja'in ja ba. Sannan ita kanta shari'a ta yi aikinta ba tare da wani katsalandan ba. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To, kun ji labaran da mun ka muku a wannan safiya ta Laraba 18 ga watan Janairu shekara ta 2024. Ra'ayoyinku za ku rubuta muna kasan kwamin domin ku ba mu shawarwari. Wane fata kuke ma jamhuriyar Niger? Na san dai daga cikin wanda ke bibiyan mu da sauraron mu, wanda ke kallon mu a kowane lokaci, akwai waɗanda suke da ra'ayin mulkin soji, akwai wanda suke da ra'ayin mulkin farar hula. Ba abin da za mu cewa sai mu ce Allah ya zaɓa mana mafificin alheri, Allah ya zaunar da ƙasar mu ta Niger lafiya kuma ya kare jami'an tsaron mu a kowane lokaci duk inda sun ka shiga. Allah ba su nasara ga 'yan ta'adda domin murƙushe ta'addanci a yankin Sahel. Shi dai wannan haɗin gwiwa da an kai tsakanin jamhuriyar Niger da Burkina Faso da Mali an yi ta ne domin magance matsalolin ta'addanci a yankin AES, yankin Sahel. Fatan alheri zuwa gare ku, mun gode, sai shiri na gaba.